Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasashen AES, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce a halin yanzu, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a kan matsalar tsaro da kuma ci gaban ƙasa, wanda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin naka ne a dangane da wasu al'amura masu muhimmanci da suke shirin faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu kuma a yanzu haka sun faru tsakanin ƙungiyar AES ɗin da kuma mutanen gari, inda a yanzu haka mai sauraro ka sani kowa a yanzu haka babban burinsa shine wannan ƙungiya ta AES ta fito da sababbin kuɗin da za a fara aiki da su, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa har yanzu sun ji shiru domin ba a fara aiki da waɗannan kuɗaɗe ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu ana ta abubuwa ne domin a ceci ƙasashen nan, domin a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar babban burinsa shine ya ga cewa ƙasarsa ta Nijar ta ci gaba. Haka zalika shugaban ƙasar Mali shi ma babban burinsa shine ya ga cewa ƙasarsa ta ci gaba. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Burkina Faso babban burinsa shi ma ya ga cewa ƙasarsa ta ci gaba. A halin yanzu wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu wanda ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin da za mu saka muku a nan gaba domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake wakana a halin yanzu kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka ne, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwana Nigerian, barkanmu da safiya, ina muna fata alkhairi. Wannan da kuke gani ita ce ake ce ma Nathalie Yamb. Tare da rakiya Abdurrahman Umaru, wanda suka zo inda fada shugaban ƙasa domin ba da gudunmawa ga wannan ƙasa ta mai albarka. Wannan Nathalie Yamb ita ce wadda Métis ce, ubanta Swiss ne kuma uwarta Camerounais ce. Camerounaise. Wannan Nathalie Yamb tana da arziki da dama a cikin ƙasashe na Europe, kuma duka yawancin zamanta Europe ne. Ƙasashen Europe sun samu takunkumi, ba za ta kaɗa ƙafarta guda a cikin ƙasashen Europe ba. Kuma arzikinta wanda take da shi cikin kwantuna na banki nata, an riƙe shi, an hana mata shi sanadiyar ba da goyon baya ga CNSP, sanadiyar ba da goyon baya ga AES. Ta zaka ne ta ba da gudunmawa sosai wa ƙasashenmu na AES. Sun ba da gudunmawa su da irin su Kemi Samba da sauransu, sun ba da gudunmawa ne wa ƙasarmu ta Nijar. Wannan na kashi ne akan mu 'yan Nijar. Yau ɗan Nijar da dama ne yake kiran ma Nijar shere, yake zuwa yana kiran rishin alkhairi ga ƙasar shi. To wannan ba 'yan Nijar ce ba, ba ta da zumunci da Nijar, ba ta da 'yan uwantaka da Nijar, amma ta ba da damarta, Ta ba da rayuwarta akan Nijar. Ta da arzikinta a amshe mata shi, ta da inda take ci abinci a hana mata shi akan Nijar. Yau ɗan Nijar nawa ne yake kira ma Nijar shirin? Yau ɗan Nijar nawa ne ya tsere yake kiran ta'addanci wa ƙasar Nijar? Yau ɗan Nijar nawa ne yake cikin ƙasar Nijar yake so ya gama wannan mulki babu shi? Yau ɗan Nijar nawa ne yake in 'yan ta'adda sun yi ta'addanci ya zo ya yi fibiliye yana jin daɗi har yana kiran sojin Nijar sun kasa? Yau ɗan Nijar nawa ne yake zuwa cikin layin waɗansu mutane ana kiran sheri wa ƙasar Nijar? Yau ɗan Nijar nawa ne yake cewa shi bai ga amfanin Nijar ba akan dan wata miya tashi ta ƙare? To ƴan uwa ƴan Nijar, mu so ƙasar mu ta Nijar. Wannan dai mata kun gani ba ta da zumunci da Nijar, ba ta da ƴan uwantaka da Nijar. Zaman ta dai na Afirka, ƴan Afirka muke baki ɗaya, amma ba ta da wani zumunci da Nijar, ba ta da wani abubuwa a Nijar, amma ta ba da rayuwarta akan ƙasar Nijar, ta ba da rayuwarta akan ƙasar Mali, ta ba da rayuwarta akan ƙasar Burkina, saboda AES, saboda tana son ƙasar Afirka ta ci gaba. Wannan Abdurrahman Umaru shine shugaba na Urgence Panafricanist wanda take cikin ƙasar Nijar, wanda shi ma ɗan gwagwarmaya ne babba, wanda ya ba da gudunmawa akan gwagwarmaya a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ƴan uwa, wallahi mu ɗebe wani abubuwan da kwanan baya na ga mutane da dama lokacin da ministan shari'a ya hito ya yi magana da cewa ya roshe wannan ƙungiya uku na alƙalai da na shari'u a cikin ƙasar mu ta Nijar. Me ya ka haka nan? Yau ɗan Nijar ka ɗebe wai cewa don baka son cani, a'a. Ƙasar Nijar da take kashi 99 na musulmi, an yanke ma wasu mata da suka armi juna a cikin ƙasa mai albarka ƙasar Nijar, aka yanke mu shekara 3 da shika 100. Sai su waɗannan jujoji suka hidda wa'annan magana suka ce ba a komi, kawai an ka ƙyale suka tai su. Yau ku diba imagine ƙasar Nijar, kai mai cewa ministan shari'a ba shi daidai ba, kai mai cewa CNSP ta tauye haƙƙin wa'ancan mutane, ayya ko kai musulmi ne? Ayya ko kai kana son ka gama da duniya lahiya? Ayya ko kai baka da bakin uwaye mai ga magana? Ayya ko kai musulmi kake? Ayya kai ko ba dujan ne ba? Ƙasar da take da musulmi aka yanke ma 'yan maɗigo shari'a, wasu jujoji suka hidda su da wannan shari'a suka ce su tai su babu komi. Dan an ɗauki mataki akan jujoji, yau wai wani ɗan Nijar harshe to ya ce wai an ci amana wa'annan alƙalai. Kai ka ji tsoron Allah ɗan uwa. Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya kare ƙasar mu, ya kare shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, maluman masu addu'o'i ko da yaushe. Allah subhanahu wataala Allah ya tsare mu, Allah ya haɗa kawunan mu. FDS jami'an tsaro, Allah ya tsare ku, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina mana fata alkhairi.
A'a, da nake gaya muku cewa Usman A. Adam jaki ne, daƙiƙi ne, jahili ne, sannan kuma bawo ne, kun ɗauka wasa ne. Ku sa ku saurara ku ji yadda yau wani bawan Allah ya wanke shi mishi wankin babban barko. Ku saurara ku ji.
Ya azumi?
Alhamdulillah.
Kamar ka kuna azumi kenan.
To ai duk wanda bai da gwamnati yana azumi.
To abin da nake so da kai. Ni a matsayin Usman A. Adam. Na zo ne da ɓanka da ƙwarƙwatanka. Ka muku kuɗi na tsiya don ka zo ka taimaki ƙasa. Tunda kai Allah bai haska maka ba. Don shi duk abin da Allah mutumin ya haska masa to yakan dawowa lami lafiya, kamar mu yadda Allah ya haska mana muka gane wannan ƙasa gyaran ta ake yi. Kuma mun shirya ɗaukar duk wani ƙalubale na gyara. Don haka muka shigo mu taimaki Bola Ahmed Tinubu. Don haka muke so kai ma muna da yaƙinin akwai gudunmawar da za ka bayarwa a cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Mun zo ne kamar kuɗi na tsiya, tunda dai na fahimci addu'a da ganin abubuwan da ake wa ƙasa na ci gaba Allah bai haska maka ba. Don haka duk wani abu da ake maka a PDP zan cire bishiya ne har jijiyoyinta. Kamun kuɗinka na tsiya zan karɓe ka kana APC. Duk wani cece ku ce a bashi wani waye wani wai ni abin da
Ya yi mana, ai ba hayaniya muka zo yi ko faɗa ba, ni ba sai an saye ni da kuɗi ba, ba ni buƙatar ko sisi.
To.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da yadda kake gani waɗannan rahotanni suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa a cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun fito suna batu dangane da wannan ƙungiya ta AES da kuma yadda wannan ƙungiya a halin yanzu ta kawo ci gaba. Domin mai sauraro, ka sani tun lokacin da aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES ba ta tsaya ba, safe, rana, dare, a koda yaushe aiki take domin ganin cewa waɗannan ƙasashen sun ci gaba. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana murnar juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon ganin yadda ci gaba yake zuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a koda yaushe. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa a mulkin farar hula, mulkin Bazoum, ba a samu ci gaban da aka samu ba a halin yanzu na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, domin mutane da yawa suna alfahari da wannan ci gaba da aka samu. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma burinsa shi ne ya ga cewa an samu ci gaba a koda yaushe, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya dace a ce a ci gaba da ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda mutane da yawa za su gane cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar al'amura ne waɗanda ya kamata a ce 'yan ƙasa su gode wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika ya dace a ce su gode wa mutanen da suka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika mutanen ƙasar Mali su ma ya kamata su gode wa shugaban ƙasar su ba don komai ba illa irin yadda yake kawo ci gaba a koda yaushe wajen ganin cewa wannan ƙasa tasa ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.